Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To, shi kuma wannan gashi nan kamar yadda kuka gan shi, lukudin samun arziki ne. Hanya ce ta samun arziki ko wanda yake so ya mallaki rauhani. To da farko insha Allah idan mutum burinsa samun arziki ne, ana samun hawainiya gashi nan da zanzafur da jangafur da kiskot, ga su nan ana haɗa su guri ɗaya. Idan aka haɗa su guri ɗaya insha Allah ana saran farar kaza. Idan aka sai farar kaza za a dafa. Idan aka dafa ƙasusuwan da komai da komai mutum zai haɗe shi. Idan ya haɗe shi da gashin zai haɗa da wannan abu zai zuba a tukunyar laka ya ƙone. Idan ya zuba shi a cikin tukunyar lakan nan ya ƙone, zai ɗan zuba manja lokacin da zai ƙona su. Idan ya ƙone su suka ƙone ƙurmus, to insha Allah ita kazar ci ake yi. Lokacin da mutum zai dafa kazar zai samu babban kuɗi na ƙasarsa sai ya sa a ciki. Idan ya sa a ciki in ta dafu sosai, amma sabo ake samun kuɗin wanda bai je hannun jama'a ba, to mutum zai cire wannan kuɗin da kayan cikin da duk abin da ba zai ci ba sai ya haɗa da wannan abun, zai sa hawainiyar ita ce a ƙasa sai ya zuba waɗannan kayan mahaɗai a sama. To idan ya zuba su a sama daga nan zai ɗora a tukunyar laka sai ya ƙone ƙurmus, sai ya samu sabulun salo sai ya zuba a ciki. Idan ya zuba a ciki ana samun irin soson nan na danga mai yaɗo, to insha Allahu da shi ake yin wanka tsawon kwana 7. Bi iznillahi ta'ala a cikin shekaru 7 in Allah ya so al'amarin shi, ko sati 7 in Allah yadda sai an fara labarin mutum akan arziki da samun dukiya insha Allah. Mutum zai zama shahararre akan arziki, Allah zai tara mashi dukiya, zai tara masa jama'a, zai ɗaukaka shi insha Allah. Wannan sirrin sirri ne mujarrabi da Allah a gwada shi, lukudi ne na tara arziki. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609.